Dama a suratul Qamar da aka kaddabat qablahum qaumun Nuh fakaddabu abdana, da suka karyata shi, wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, aka dinga buga matsawa. Ya daga hannu ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun, ya ce Allah an fa ƙarfi na, ka kawo mun agaji. Ana yin haka Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Aka ce duk wani idan ruwa da ke ƙasa ya buɗe, aka ce duk wata ƙofar ruwa da ke sama ta kece kawai. Haka aka yi. Da kuma ana gamawa kawai Allah ya ce wa ƙila ya ardu la'ima aki wa ya sama wa aqali, ke sama ruwan da kika zago janye shi, ke ƙasa ruwan da kika sako haɗiye shi. Allah na faɗar haka wa gidal ma, sai ga ƙasa ta kafe. Wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. To a lokacin da aka gama wannan ne, ka san ɗa da uba. Wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu ya ƙara kiran Allah ya ce fa qala rabbi inna ibni min ahli, Allah ɗana yana cikin iyalai, saboda can da Allah ya ce masa wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl. To da aka ce da iyalan, ya ɗauka istisna'in da aka yi matacce za ta samu matsala banda ɗan. Shi yasa da aka gama ruwan sai ce inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul Hakim. Qala Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun. Wallahi bai cikin iyalanka, bai wanda suke kan addininka, saboda ya aiki mara kyau. Naka fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Kaga Allah ya rufe wannan magana. To kaga irin annabi Nuhu ai ba za ka zarge shi da sakaci gurin tarbiyya ba. To kana iya samun mutumin kirki ya iya ƙoƙarinsa, amma ya samu wa jarrabawa ne, kuma ko mutanen unguwar za su ba da shaida wane mutumin kirki ne, kuma ya yi iya ƙoƙarin shi, jarrabawa ya samu. Amma wallahi akwai waɗanda nasu sakaci ne yanzu, abinda Allah ya ɗora masa su yi ba su yi ba. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wata ƙa'ida da malamai suke magana cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, waye yake ba ku arziki sama da ƙasa? Sannan amman yamliku sam'a wal absara, waye ya mallaki ji da gani? Sannan wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, waye yake fitar da matacce daga jikin mai rai, waye yake fitar da mai rai daga jikin matacce? Shi yasa cikin misalin da suke bayarwa, fitar da matacce daga jikin mai rai, kana iya samun ka ga mutumin kirki lamba ta ɗaya, amma Allah sai ya jarrabe sai ga mutumin banza ya fita daga tsatsansa. Kamar yadda kana iya ganin mutumin banza lamba ta ɗaya, sai kuma ka ga mutanen kirki sun fito daga tsatsansa. Allah ya faɗa cewa waye yake yin wannan, wa man yudabbiru al-amra, wa yake jujjuya al'amura. Allah sai ya ce fa sayquluna Allahu fa qul afala tattaqun. To wannan misali na farko kenan. Misali na biyu wajen zabarar da mutane akan ko kima ‘ya'ya tarbiyya shine Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, ba wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim sai mutumin da ya mai da kansa wawa, in ji Allah. Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya, wallahi mun zaɓa Annabi Ibrahim a wannan duniyar, sannan wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim, sannan Allah ya ce ka miƙa wuya, qala aslamtu li rabbil alamin. Da ya ce ya miƙa wuya zuwa ga ubangijin talikai, Allah sai ya ce wasa biha Ibrahimu. Kaga sai Annabi Ibrahim yayi wasiya, wa wasa biha Ibrahimu banihi. Kaga wannan abin sai Annabi Ibrahim yayi wasiya ga 'ya'yansa wa Yaqub, ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga na Allah ya zaɓin muku addini, kar ku kuskura ku mutu face kuna kan tafarki na musulunci. Shi yasa a suratu Ibrahim Allah ya ce wa qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada aminan, Allah ka sanya wannan gari na Makka amintacce, sannan wa junubuni wa baniya anna abudal asnam, Allah ka nesanta ni da ‘ya'yana kada Allah ya sa mu bauta wa gumaka. Saboda mai rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, wayannan gumakan sun batar da mutane da ya faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani Fa innaka ghafurur rahim. Sannan ya dawo ya addu'a ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadi. Allah, ga zuri'ata nan na tafi na bari a wani kwari gaira zizar'in, wanda babu shuka. Wanda wannan maganar da addu'ar dai akwai dalilin da ya sa ya yi ta. Shi yasa ka fahimci wani abu, layi wannan da kake gani suke take da jarraba. Wani lokaci ba ka samun wani abu sai ka rasa wani abu. Annabi Ibrahim ya taɓa ɗaukan matarsa Sara, don ita ce ta farko suka shiga wani gari. Da za su shiga wani garin, ce mata yayi, "Yanzu a doron ƙasa ban san wani musulmi ba daga ni sai ke kawai." Haka ya ce mata. Ya ce, "To wannan mutumin in muka shiga garin nan, in ya ganka da mata, in ka ya tambaya wace ce wannan, in ka ce mata ta ce zai ƙwace, amma in ka ce yar uwa ta ce sai ya ƙyale ta." Sai ce in mun shiga garin nan ya tambaya ya ce wace ce ke, ki ce ke yar uwata ce, amma ni ina nufin ke yar uwata a addini bayan matata, tunda akwai tauriya dama. Amma duk da fa ya ce yar uwarsa ce, da ya ga Sara kyakkyawa ce, sai da ya ƙoƙarin su ya karɓe ta. So uku bayan ya sa an karɓo ta da ƙarfin tsiyaye a tamcin yana so zai afka mata, tana miƙewa tana cewa, "Allah, ka san na tsare gabana, ban taɓa alaƙa da kowa ba sai mijina. Allah, kada ka ba wannan fadirin sa'a ya afko kaina." Aka yi na ɗaya, na biyu, na uku, ya kasa. Daga nan sai ya ce wa fadawantu ya gane fa matan nan da aka zo da ita ba mutum bace, aljana ce, abinda za a fita da ita kawai. To lokacin da za a fita da ita shine ya ɗauko Hajara sai ya bata, sai ya ce to gashi nan, ya bata wannan baiwar su tafi da ita. Wannan Hajarar da aka bata a matsayin kyauta ita ce aka yanta ta, ita kuma ta ba Annabi Ibrahim ita. Da haka da aka zo sai ya zamanto ita Hajara ta riga Sara samun ciki. Da ta haihu sai ta ce wa Annabi Ibrahim ba ta son matsala, wani abu na damuwa ya shige ta, don Allah tana so ya ɗauki wannan matar ta sai ɗan matsa da ita. Shine ya ɗauko ta a lokacin da Annabi Ismail yana jariri sabon haihuwa, ya zo ya kawo ta Bakka ya ajiye. Wanda kowa ya san haka Allah ya kira shi cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Daga ruwa ba yawa sai menene ya zo ya ajiye ta. Kowa dai ya san yadda garin Makka take ko a yanzu wajen duwatsu, ballantana a wancan lokacin da Allah ya faɗa. Lokacin da ya zo ya ajiye Hajara da Annabi Ismail yana sabon haihuwa jariri, ya juya zai tafi. Ta ce, "Ka ajiye mu a inda babu ruwa, babu gida, babu abinci, babu, babu, babu." Annabi Ibrahim bai ce mata koma, ya ci gaba da tafiya. Sai ta ce masa, "Ko Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan wajen?" Ba zai iya mata magana ba, kawai sai ya ishara, sai ya ce mata eh. Sai ta ce, "To ka tafi, Allah da ya ce ka ban mu a nan ba zai wulaƙanta ba." Haka aka yi. To shine da ya juya, bai so ya juyo ya nuna mata yana cikin damuwa, shine ya tsaya wannan addu'a, ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadi. Allah, ga iyali na nan na bar su gaira zizar'in, Allah babu shuka, inda baitukal muharram, a wajen ɗakin kamil alfarma, Allah na bar su ne, rabbana liyuqimus salata. Kaga shine ƙarshe, ba ya bar su ba dan su gina wani, a'a, rabbana liyuqimus salata, Allah na bar su dan su tsaidawa sallah. Fa da al afidatan minan nasi Tahawi ilaihim, Allah ka sanya mutanen duniya ya zamanto suna son wannan gurin. To da haka ko yanzu ka ji kana son Makka, ka je ka dawo kana so ka ƙara koma, addu'a Annabi Ibrahim ce tasiri a kanka. Sannan warzuqu ahlahu min samarati, Allah ka azarta mutanen garin nan da abinci, la'allahum yashkuru. Da haka sai ka ga ba a yin abu a can kuma ka je can da ayabarsu da apple ɗinsu da lemon, ka je za ka ɗauka ko na roba ne, kuma na gaske ne wallahi. Warzuquhum min samarati. Kaga rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Sannan ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li, godiya ta tabbata ga Allah da ya bani alkibar Isma'ila wa Ishaqa, inna rabbi. Kaga sai da shekaru ya ja sannan ya haifi ɗa Annabi Isma'il, sannan ya haifi wa Annabi Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a. Kaga ya sake maimaita cewa rabbi ja'alni muqimas salati Allah ka sanya ni in zama mai tsira sallah, wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka karɓa addu'an mu. Sannan kaga cikin addu'o'in da yayi a cikin suratu shu'ara'i ya ce rabbi habli hukuman, sannan wa alhiqni bis salihin. A cikin suratu safati ce rabbi habli min salihin, Allah ka bani da mutumin kirki. Allah sai ce fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa bishara da ɗa wanda yake yana da mugun haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. Kuma dan ka gane haka, Allah da ya ce falamma balaga ma'ahu sa'i, lokacin da ya isa aiki tare da shi, qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace na gani a mafarki an ce in yanka kaya, kake ganin za a yi? Qala sai ce ya abati fa'al ma Umar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kai yanzu babanka gari ya waye ka gan shi da zabgegiyar wuka, ya ce shi ma ya yi mafarkin an ce ya zabba haka, ya kake ganin za a yi ne? Sai addu'a ko kuma kai mamaya in ƙosansa zai biyu da gudu ka fita, sai ka san yadda za ka yi. Kaga saboda haƙuri ne wanda yake akwai muguwar daure a ciki. Shi yasa kaga hatta wajen gina ɗakin Ka'aba Allah sai da ya kaito mana ta wa idh yarfa'u Ibrahimu mai wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu. Kaga da ɗan da uban aka taru, saboda dama manufar na neman ɗan yana so a bashi ƴaƴan da za su taimaka masa wajen gina addini ne. Shi yasa kaga nan Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'a ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fandur ma za tara. Ya kake ganin za a yi? Kala ya ce ya abati fa'al ma Umar satajiduni insha Allah. Allah sai ce falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya su duka biyu, ɗan ya yadda in dai Allah ne ya ce a yanka shi, a yanka shi. Shi kuma Annabi Ibrahim a daidai lokacin da ɗan ƙwaya ɗaya kenan kuma ya kawo ƙarfi da zai yi aiki, aka jarraba shi aka ce yanka shi, aslama su duka kowa ya miƙa ma Allah al'amarin shi, sai ya yi abin da zai yi. Watallahu lil jabin, ya kifar da shi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muslimin inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wa fadainahu, kaga Allah ya ce wannan wallahi lahuwal bala'ul mubin, bala'i ne mabayyani. Dan da ka haifa a daidai lokacin da kake ganin ƙarfinsa ya kawo a ce to yanzu ana so ka yanka shi, a ga yara kai ai wani daga nan zai ce to wannan ne abu dai kan ko fa Allah ne ya ce ya fa kamata a tsaya a duba ba. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To wannan misali ne daga cikin misalai. Sannan misali na uku wajen zabararwa akan asasi na me ya